Ne kana magana da Malam Lawali.
Kaifa?
Kana magana da Usman Janyau ta Gabas.
A ga alama kamar yadda na gani, a kusan ku Hilani ne na ƙwarai. Domin na ji al'adu da dama da waƙe-waƙe da kun yi a matsayin ku na Hilani na asali, wanda duk wanda ya ji wannan waƙe-waƙe da kun yi tabbas zai tsuma. Ya kun ka ji akan wannan taro da gwamnatin jihar Zamfara ta shirya?
Gaskiya Bello da Bello Matawallen Maradun, abun da ya yi gaskiya muna godiya, kuma mun bi goyon bayanai ƙwarai da gaske. Abubuwan da ya kai ya nuna yana son mu, muna tare da Hausawa zaman lahiya da su. Kuma Ubangiji Allah ya saka mai da alheri, Allah Ubangiji ya bashi lahiya, kuma Ubangiji Allah ya sa ya yi shekara 8 yana zama muna gwamnan jihar Zamfara.
A duk da cewa ni ban zauna a cikin karkara irin da dace ba, amma da jin wannan bushe-bushe da kuke yi da kalamai masu tsima zuciya, to kowane zai ku dukkanin wanda ainihin bahillaci zai ji cewa ya so ma a ce ya samu rayuwa ta irin da rayuwa take a can baya. A matsayinka na ɗaya daga cikin Hilani, wani kira za ka yi ga 'yan uwan ku Hilani na ganin cewa su tabbatar da cewa duk abin da za a yi an haɗa kai domin ci gaban jihar Zamfara da ma Najeriya baki?
Masha Allahu, mana wannan taro da an kai muna farin ciki kuma muna jin daɗi. Gwamna Matawallen Maradun duk da jiha guda muke da ni da shi, muna fata wannan taro da an kai Allah sa a wace lahiya. Dan nan mu ɗan adam mu tsakanin Hausa Fulani, da kaji an ce Hausa Fulani da Bahaushe da Bahulatani, ma'ana duk yare guda ne. Dan nan shi ita rayuwa, duk abun da baka tausaya ma kanka ba, to kaka tausaya ma dan uwanka. Yau halin da muke cikin nan jihar Zamfara, tsakani da Allah muna cikin damuwa, muna tashin hankali, kuma muna cikin baƙin ciki gaskiya. Wannan abu Ubangiji Allah shi ƙara shirya mu duk kullum musulmi tsakanin Bahaushe da Bahulatani. Wannan rigima da ta faru, Allah shi kai mana ƙarshen ta. Allah kuma shi ba mu zaman lahiya. Muna baƙin ciki, muna kuka gaskiya bisa ga damuwa da muke jihar Zamfara.
A kasancewar ba Hilani ɗaya ba ne ke aika-aika da aka yi a cikin dazuka, sai dai akwai mutane da ƙabilu daban-daban suna amfani da sunan Hilani suna cutar da al'umma, wanda wasu na ganin cewa duk inda Bahilla ke yake mutumin banza ne. Wani kira za ka ga uwanka Fulani na ganin cewa su bayyana wasu na amfani da su domin cutar da wasu, wanda shi ke sa ana yi ma da dama daga cikin ku kuɗin goro?
To yanzu wannan lamari da ya faru, gaskiya ma'ana tsakani da Allah, Bahaushe ma yana cikin damuwa kuma yana cikin Hulani ne, ana shirme kala-kala, amma duk da haka kullum bisa kira ga aka yi ga cewa wai damuwa Hilani ɗaya ka yanta. To tsakani da Allah yanzu wannan damuwa kowa ta shahi ciki. In ma Bahulatani kake, Bahaushe kake, Badakare kake, Inyamuri kake, Tibi kake, Bakambare kake, Kamukawa kake, to duk yau muna cikin ha'ula, sai da Allah shi shirya mana da wannan ƙasa lahiya. Mai girma mai darajar jihar Zamfara, gwamna Matawallen Maradun, muna goyon baya bisa 100 bisa 100 bisa 100 bisa 100, balunkin balunkin muna goyon baya. Ubangiji Allah shi ƙara ba shi ikon mallaka ƙasa ta da al'umma da a ciki duk kulluhin musulmi nan jihar Zamfara. Gaskiya jihar Zamfara, musamman tsakanin mu manoma da makiyaya, muna cikin damuwa gaskiya. Kuma wannan abu, wannan taro da an kai, mun ji daɗin shi kuma mun ji daɗi, mun yi farin ciki. In ana haka, insha Allah komai zai kai ƙarshe da izinin Allah. Domin mai mu yau damuwar mu yau makiyayi yau ko mi a gare shi yau duniya bai da dajin da ya kiwo. Saboda Allah manomi ma yau ya kai halin da ƙaƙa ciki, in ma eka nawa gare ka yau baka da ko guda. Kaga jama'a muna cikin wannan damuwa, muna cikin damuwa. Don haka Allah ma ya ce duk abin da ya faru ƙarƙashin ƙasa ƙasa yayi. To Ubangiji Allah shirya mana da wannan ƙasa. Mai girma Matawallen gwamna Maradun, Ubangiji Allah saka mai da alheri balunkin bisa balunkin. Kuma muna fata muna goyon baya wannan lamari, Allah sa an kai iyaka ƙarshen shi kenan. Kana magana da Lawali Ƙaya Maradun.
To kai daga ƙarshe.
Gaskiya
wani kira ta gwamnati na ta ci gaba da shirya irin waɗannan bukukuwa?
Gaskiya ina kiran gwamnatin Bello Matawalle Maradun da shi da mataimaki na da ciyaman fati su ci gaba da ƙoƙari suna haɗa al'umma, muna samun harkar ci gaba.
Gashi nan yanzu mun shigo muna wasanni lahiya lau da Fulani, har da 'yan sa kai sun zo suna ta halbe-halbe, hankalin mu kwance. Me yahi abun ga daɗi saboda Allah. Muna kiran 'yan uwanmu da kowane wanda a cikin waccan harka, to ya ji tsoron Allah, ya dawo, ya dawo a yi zauna lahiya, kowa ya zama yanki ne lahiya, a ci gaba da abubuwan da aka yi na abubuwa na da. Don mu dama inda mun ka tashi mun san wasannin soro da gaske da gaske, ba da wasa ba. Ba mu san soro ba irin wanga a ɗan buga kaɗan. Soro na gaske mun ka sani, ba wai ɗan soro ba irin na 'yan yara bugun kamar ɗan jariri. To gaskiya Bello Matawallen Maradun, Ubangiji Allah saka mai da alheri. Allah kuma mun gode ƙwarai da ƙungiyar Miyetti Allah. Akwai Bello, akwai Matawallen Tudun Wada, akwai kai duk wasu nan dai, duk wanda adda girma wurin nan, Allah Ubangiji ya saka mai da alheri. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Hulɓe, emi nodda on e Fulfulde. Gaskiya abubuwaji ɗi ɗum wa'i hannde, fijo ngo, ngo wawnike min wallahi. Ngam menen wona wai un Zamfaranko'en, menen un Hulɓe, Hulɓe Isa, Sabon Birnin Gobir. Amma min ngarti hen leydi Zamfara, emin ɗo hen siire. To gaskiya emin nodda Hulɓe nakkiraaɓe amen, ɓe jooɗo jam. Kowa jooɗo jam yanki mu'en. Gaskiya gomnaajo o wallahi imo waɗa ƙoƙari daidai e ɓandu makko wallahi. Imo waɗa ƙoƙari, imo yiɗi Fulɓe, imo yiɗi Fulɓe ƙwarai da gaske. E mataimakiijo makko e Tukur ɗan Hulani, ummo amen. Ummo amen Tukur. Allah Joomiraawo jooma mawɗo hokka ɓe aljanna e ndiyam boɗɗan. Gaskiya min getti ƙwarai, Allah Joomiraawo ɗan laawol baali. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, masha Allah, muna godiya. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, daga nan hilin Sardauna Memorial Stadium Gusau, inda gwamnatin jihar Zamfara ta shirya wasanni a tsakanin ƙabilu daban-daban da ke jihar Zamfara, wanda manya daga cikin su wanda kusan dalilin su aka shirya wannan biki su ne al'ummar Hilani. Kasancewar akwai abubuwa, kasancewar da zarar an ce Bahillace, to za a ce Bahaushe. In an ce Bahaushe, za a ce Hausa Fulani baki ɗaya. To alhamdulillah, kamar da kun ka ji mun tattauna da su, kuma dukkaninsu sun bayyana matuƙar jin daɗin su akan wannan taro da gwamnatin jihar Zamfara ta shirya musu, kuma muna fatar Allah sa haka ya kawo sanadiyar haka ya kawo mana ƙarshen dukkanin bambance-bambancen da ke faruwa a jihar mu ta Zamfara da ma ƙasar mu baki ɗaya. Kashe-kashen da ke faruwa a jihar Zamfara, Allah tsayar mana da suwa.